Kai, dama kai nake, kai na zo nema.
Allah ko?
Allah.
Su ya kike? Wallahi tallahi kin san injiniya ne ko?
Eh, dama ka
Kuma nan yara ne gaba ɗayan su, gaba ɗayan nan yara ne.
Allah. Kai, ka haɗu fa.
Motoci 20 ne ma nan nake so a gama da su, a yi supply ɗin su.
Yanzu ka sa uniform ne saboda ka zo ka a irin gaggawa aiki yake ne?
Wallahi kin san yanayin uniform ɗin na da kamfani yake direct. To ko da na harar mota ma kawai ta riga ta sani.
Ai, wallahi ka haɗu.
Akwai wasu wani abu da na buɗe a can baya, irin ɗan kamfani ne. To fili ne don ƙara zuba irin kayayyaki nan da ake zubawa, kin gane? Saboda kin san yanayin injiniya, ni injiniyan nan kawai ba yanayin aiki nake ba gaba ɗaya. Mu je man ka nuna muke ne.
To mu je in gani.
Gaskiya ni abin da kake min ya ishe ni. Na huɗu fa, to ni abin nan ya ishe. Gaskiya yanzu duk yanda za a yi ka tashi mu je, ko kuma wallahi na shiga cikin yaran ba zan rage muryar ba. Ko kuma in shiga cikin yaran ka bakanikan nan gaba ɗaya in tona maka asiri.
Shiru mana dan Allah, kar mutane su
Ji mana, ina ruwa na, wallahi sai na faɗa da ƙarfi ma.
Tsaya, yanzu abin da zan ki je gida. Ina tashi daga nan gari, in Allah ya yarda zan zo.
Gaskiya sai dai mu tafi kafa ta kafa.
To ya zan yi da motocin mutane idan na bi?
Motocin mutane ba ga yaranka ba?
Ni dai waye yarana? Ina aiki a gurin kina ne yarana. Menene kuma yanzu kuma faru?
To a gaskiya na samu wata ƙawata ta haɗa ni da wani datto, abokin saurayinta ne ko waye dai, ta haɗa ni da shi. Mun yi magana, ya ce yanzu maganar, amma ya bani time ma, ya ce na kira shi a waya, kuma magana kuɗi ya ce za a bada 10,000.
10,000 za a biya?
10,000 za a biya.
Abin da za a yi, ki je gida. Akwai wasu kuɗi da nake sa rai na wasu ayyuka da na yi za a kawo su yau. Insha Allahu ana kawowa zan miki waya, sai yanzu in kawo miki a tarwatsa shi.
Kamar ƙarfe nawa?
Any moment ki ji za ki ji waya.
In jira ka kenan.
Zuwa an jima kasa zan iya kiran
To shi kenan. Bye bye, sai na ji.
Bye bye.
Irin tunani kake ta yi
Ya.
Wai yanzu me ya faru da motar nan ne?
Wato ina tunanin motar nan sai an koma mata rinki.
Allah.
Allah. Kuma kaga idan an mata nan da ɗan lokaci ƙanƙani dawowa zai kuma.
Wai wannan ba motar ba ne aka kawo ta aka mata ringi kwanaki?
Ni ma dai abin da nake tunani kenan, kawai a gaya masa ya canja injin shine mafi a'ala.
A ce canja, wai me ke damun ka ne?
Ba komai, kawai share.
Aka gaya mana abokina. To yanzu a kake ganin za a yi?
Kaga dai na ɗaya yanzu ba ma samun ciniki sosai. To amma ina da wasu 'yan kuɗi a ƙasa. Daga baya ta dawo ta ce ban ta yadda. Ta samu wani likita ga yadda suka yi shi. Zuwa za ta kuma lallaɓa ta, zan kira wata ta zo nan kuma haɗa. In ya so sai ta same ka, kai sai ka kwakwafe ta. Sai a je gurin likitan a biya.
An gama kawai, kanka damu.
Na gode.
Dalla Dalladi ba.
A ya fita, shi ina zuwa.
To Nura ba?
Nura ina jin shi ma ya fita.
Kuma mun yi da shi akan to na suka da sun yi nisa ne?
Wallahi ba dace ba, amma dai ina tunanin shi Nura wata mota aka ce zai je ya
To ai ta wace wanki da wannan ce kai ta kawai.
Salamu alaikum. Alai, an gani?
Dalladi, ya aka ya aiki? Yanzu nake tambaya.
Eh, Nura ya tafi kawo wannan motar. Wannan shine mutum da yake gama dazu. Yanzu ya sakan nan yake
Ni Alhaji Musa Jalingo ai.
Shine Alhaji Musa Jalingo.
Eh, haka ne.
Okay, alhamdulillah. Nura yanzu bai dawo ba ne?
Eh, bai dawo ba.
Ah, gashi na ma. Nura.
Yawwa. Ka gani na.
Nura na maza.
Allah sarki.
Ya.
Ai Nura. An gama Yawwa.
Ga mota an gama, an kullum mota.
Yana ciki.
Na gaya maka daina barin mukullin mota ciki duk da gareji ne. Daina barin mukullin mota.
Yalla bai wanke injin aka yi shi ne.
Eh, ba kuma insha Allah zai daina.
Yalla mu je.
Bari mu je. To godiya fa nake fa. Godiya nake. Yawa to sai an yi wa kaji.
Amma wa alaikum salam.
Da Allah ina tambayar Nura ne yana nan kuwa?
Nura baya nan. Wai ke dan Allah da Annabi zaki ta fama kike wahalar da kanki, mutum yana ta miki karya cikin kasa ganowa, suka ce ba mai ilimi ba.
Ban gane yana min ƙarya ba.
Kin ga fa Nura ya inda muke yara a gurin garejin nan haka yake yaro. Ƙarya yake miki yake cewa gurin nan gurin sa ne ko yake ɗauka.
Kai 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 tsaya tsaya tsaya, ka sake cewa saurayi na dan ƙarya. Ni saurayi na ba dan ƙarya ba ne ba.
To.
Yawwa.
To.
Dan Allah dan Annabi.
Me gaskiya ne.
Ka sake ce mashi dan ƙarya.
Allah ya ba ki Na yadda.
kawai. Kowa sai ce mun dan ƙarya dan ƙarya saboda kuna da bakin ciki yaro ya haɗu.
Yanzu dai to kin ga To Nura an aike shi aiki ya je ya ɗauko ta mota.
Ka dawo nan mana dan Allah ka kwanta.
Wani da Allah na gaji.
To ya gagado sai ka kwanta a ƙasa dan Allah ka zo nan mana mu kwanta.
Na fi son kwanta a nan ƙasa, shi sa na kwanta. Ki kwanta ki bacci ki. Aziza wai mene?
Ni wallahi ni tsoro nake ji, ka dawo kusa da ni, ni wallahi ba na ni na ga kamar wani zai zo kai, to ka zo mana.
Na ce miki kwanta da wai me zai faru ne ba ina cikin ɗakin ba, me zai same ki? Ki kwance ki, ni na riga na gaji ne, ina so in miƙe bayana ne. Ki kwanta kawai sai safe. Kika ga na ce da ke mu dan zauna kafin fita. Saboda wannan tafiyar da zan yi this time zan yi akalla wata ɗaya. So ina so ki kwantar da hankalinki. A cikin motocin gidan nan na sa driver ya koya miki any one of motocin nan. Domin in kika iya ɗaya daga ciki to sauran ma kin iya su.
Yanzu dan Allah dan Annabi ka tafi har wata ɗaya kuma dan Allah ka bar ni ni kaɗai a cikin gidan nan sai ka ce mai ya aiwa gaskiya ka bai dace.
To ke kaɗai ce in Aziza? To wa'annan yaran da suke na aikace aikace a gidan nan kuma fa. Ga driver nan wani ake ke da shi wani kin san tunda akwai waya. In fita zaki yi kika mun waya ke ga mun sai driver kai ke. Ba wani matsala. Eh, ko mota ɗaya kamar gobe ne. Kuma kamar da na gaya miki zan bar miki enough money, duk abubuwan da yake buƙata shikenan kawai sai ki sanar da ni.
Yayi. To yanzu dan Allah dan Annabi yallaɓai haka za mu zauna ni da kai, ni ban san wasu ƴan uwanka ba, ba wani tun da muka yi aure babu wanda ya zo gidan da salamu alaikum ɗan uwanka.
Da Allah tsaya tsaya Allah tsaya. Yan uwa na ki aure ko ni ki aure?
Kai nake aure amma da daɗin ga ƴan uwanka.
Allah na tuba, yan uwa a gidan kuma a san su. Tunda da yan uwana da iyayena suka je neman auren ki kuma duk kin san su ke ma. Kuma yaushe kika shigo gidan? So ki kwantar da hankalinki za ki gansu Allah ya nan ba da jimawa ba. Tashi ki ɗauko mun briefcase.
Ya kike ne? Eh, ya garin? Eh, yanzu ki gane ko nan zo wajen kasa kasan saboda kin san kasa kasan na ne gaba ɗaya a can ko? Ya eh zan zo saboda yanzu ina gareji ne.
Eh, ina gareji ne, idan na gama duk abin da zan yi a gareji ke na kawo wajen motoci guda huɗu ne kawai ana min dan sabis. Ok, to ki jira ni. O zan zo. Zan zo. Yawwa. To.
Aba Nura.
Eh?
Aba Nura. Wai me yasa dan Allah har yanzu ba za ka sadu da Banura?
Matan nan fa in fa da ƙarya ne fa bayan da za a gama da su.
Allah.
Allah wallahi ka cinye su da ƙarya tukunnan nan za a zo a sirrinta. Namiji da bai da ya jo mace ya ce zai gaya mata gaskiya, kallon shi za ta yi jahili.
Baka nike ne kai wannan kuma aikin naka ba wai abin kunya ba ne, ka gaya musu mana. To menene zaka dinga musu ƙarya kana da abin da baka da shi?
Ai tun da ni baka nake ne na san abin da nake mata. Ka saurare ni mana.
Amma dai lokaci yayi da ya kamata ka tsaya akan gaskiyar ka, wannan ƙarya ta isa haka. Yanzu ma oga ne ya ce zo in ga maka injin da ya ce mu sauke ba mu sauke ba tun safe. Ka zo mu je yanzu yana tsaye mu je mu sauke shi.
Ai me yasa ka ce mu oga na zo da wuri ne haka ne?
Ya ba zan faɗa masa ba bayan ya ganka.
Ba kana kwafsa min wallahi.
Ba dole a kwasa ba, kana mata ƙarya ba dole ka ci an kwasa ma ba.
Aka yi ne.
Me ya faru kuma?
Kuma ai mutumi na baka san abin da ya faru ba ne.
Sai ka faɗa.
Na gama yano fef nan fa. Na yana ta, na yana ta. Na samu kan yarinyar nan ga.
Allah shi. Yanzu ka gama ƙarya ka ƙarere ta.
Na cewa ba a cewa ƙarya fa, mutane da suke cewa ƙarya. Ka ce na gama fafa fafa mu gayu, ka gane ko mu gayu yan binni abin da muke cewa purpose to fafa. Yawa na gama tsara ta kawai.
Naji akwai aikin da yake jiran ka tunda dai har gobe za ka karatun ta nutsu ba. Kullum ana gaya ma gaskiya, wannan ƙaryar bata dace da kai ba, bata dace da kai ba.
Ba ƙarya nake gaya ba.
A'a to na yadda tunda ka dawo daga fafa.
Muka haɗu shi yasa ya tsanin. Ina wani mai gida na kawai.
Ba ƙarƙashin sa kake ba?
A yashi sarki kuma shi ba road
A'a malam, ka ga yanzu ka je ka ɗauki kwari ne wannan motar juyan baki.
Kai ni fa yanzu gaskiya ba zan yi wani juyin baki mai ba. Dan yarinyar tana jira na a can. Idan na gama fafata na gama yana ta ka gane ko in ya so sai ma da a inda muke haɗuwa.
Ban da lokacin ka tunda dai kai.
Ta ba kina nan?
Wallahi tallahi kwana.
Ta lalle wallahi kin gigge ne.
Wallahi ba haka ba ne.
Iye? Wallahi na ɗan zagayo ne sai flowers saboda na gida sun mutu.
Allah.
Me za ki nan? Har da lullubi.
San na yi aure ba?
Aure. Eh? Aminu kika aura?
Niyya ta mai bala'in san kuɗin nan ce za ta bani na aure Aminu? In gaya miki wani mai kuɗi na aura za ki ji matsaloli kala kala.
Eh?
Ai ni wani mai kuɗi na aura tun da muka yi aure ko haka a matsayin na matarsa bai taɓa min ba.
Eh?
Yau baya garin nan, gobe yana wancan ƙasa, jibi yana wancan gari, ba shi da lokaci na. Shi yasa nake zuwa nan ina ɗan ɗauke kewa saboda kin ga gaidin ne, ina ɗan jin kukan tsuntsaye, ina jin daɗi a raina. Amma maganan jin daɗin rayuwa ta aure kan ban yi sa'a ba.
Gaskiya.
Sai dai ko a gaba.
Eh? Gaskiya na baƙin cikin rashin auren Aminu. Duk soyayyar nan da muke. Ah, hey, big boy.
Yeah.
Ya?
To ya me labari?
Lafiya lau. Eh, to ka so mana. Allah. Yayi big boy.
Yeah.
Ya school.
Normal.
Ya komai da komai.
Lafiya.
Ya kwana biyu.
Ai.
Ashe kana ɗan kewayewa nan haka.
A nan da kin gane ne, akwai wani guy ne da nake dan bin sa bashi. So last week na leko kuma sai irin bai bani ba, mun yi waya da shi ya dan jirga ni, so shi sa na dan sake dawowa. Shine.
Allah sarki. Big boy, sai ma haɗu a school.
Yeah. Ina dawowa.
Wani abokina ne a makaranta nan kina ta bi kina kallon shi ne.
Shi kuma wannan fa na ji kina big boy.
Wallahi abokina ne na makaranta.
Ni wannan gayan ya rikirkita ni ne in gaya miki.
Lafiya da naira zaki buga wannan.
Akwai ta.
Ah, Williams. Ojila. So, how far? Sorry baba, ka gane? Akwai wani abu ne. Wani sabon deal ne. Amma wani ka zauna in baka shi. Eh, to ya gani?
Wallahi dama neman ka nake ta yi.
To Hafsa, ya aka yi?
Ka san wani abu ne? Ina matan da muka haɗu da kai ka gan mu a gadon ni da ita.
Ah.
So, ƙawata ce. So shi ne ta ganka ke cewa irin ka yi mata. Ka gane?
Right.
To shi take so dan Allah kuɗin kula wani ɗan friendship tsakanin ka da ita.
No problem.
So ya ka gani?
Hafsa, you know my taste. Ko kin san irin abin da nake so, so ina ganin ke da kanki kika duba hakan ne sai kika ga yes akwai matching. To ina ganin ai ba wani problem kawai.
Ko?
Eh.
Yanzu kamar around 5 haka. Zan je in harba ta can gidan.
Baba. Wani kamar rocket. Yes, zan je. Akwai na kiya ne, kake damu da Yeah.
Da, sai mun haɗe.
Eh, I'm going. Ba na sai mu haɗu.
So, nan shine gidana, shine gidan mijina. Mijina baya zama sosai yayi tafiya.
Okay.
So, shine na ce bari in nuna maka in case saboda.
Ba wani problem.
Na yau su'ali a gare ki, taho ki yau jawabi, ma'ana ki ba da amsa, soyayya ta ki yau rikewa.
Kayan su'ali a gare ni kake fitar jawabi, ma'ana na baka amsa, soyayya ta ka ne riƙewa.
Zargi zama a zuciya soyayya ce yake cirewa, soyayyar musan ba ko kwanto alkawar rikewa. So ya jima a zuciya, lamarin ƙaunar ki ne rikewa. Aure ni da ke ba ko kwanto, mu kauce yan adawa.
Na samu dace ƙauna a gurin ka na amince, Allah ya samu dace a so ya zamo muna da cewa. Dan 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 yo dan marin solin zamin san ka ne riƙewa. Daga mata na su karma godiya ta waƙa yawa. Ne maka alƙawar akan ƙauna, soyayyar mu ba rabewa. Da marana ka sani buri na san ka shi na ambatowa.
Eh, kin samu dace ƙauna a gurin kina amince, Allah ya samu dace a so ya zamo muna tashewa. Zuciya tana su'ali, bakin ki na so ya furta kauli. In dai ana zancen asali ni na zan wakili. In dai ana su'ali to sai dai in akwai dalili. In ku ana so idanu su karko sai a sanya kwalli.
Ƙauna da hanga soyayya ta yi min katanga. Kar dai ka ja tunga, soyayyar mu ba rabewa. San ka dai riƙewa, san ba ni kula da yan adawa. San ka yayi rumfa inuwarsa ciki nake fakewa. So zuci babu giwa, sautin sauni ya sa ni sowa. Nai maka kwalliya da kima ta kun burga kai ni kewa.
Eh, ƙauna na hanga soyayya ta yi mun katanga, kar dai ki ja tunga, soyayyar mu ba rabewa. Nai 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 na yo rawa ta burgewa, zo kalle ni nai haɗewa. Soyayyar mu na yau dace, kin sa ni shewa. So zuciya tana su'ali, ƙauna ta karki dinga kuwa. Na taso zan yi tattaki, ƙauna zan kankarowa.
Na samu dace ƙauna a gurin ka na amince. Allah ya samu dace a so ya zamo muna da cewa.
Nai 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 yau su'ali a gare ki, taho ki yo jawabi, ma'ana ki ba da amsa, soyayya ta ki yo rikewa.
Kayan su'ali a gare ni kake fitar jawabi, ma'ana na baka amsa, soyayya ta ka ne riƙewa.
Oh, Aziza? So, ni zan fita. Yaya, ba da wani problem ko?
Ina briefcase ɗinka?
Tana mota. A yi delivery na bata a cikin mota. Yes.
Allah kiyaye.
So, To amin, amin, amin. To.
Yawwa, tare ma ina so zan je unguwa.
Unguwa? Aziza, da lokacin da ba na zama ba da isasshen lokaci, kin fita unguwa, kin fita unguwa, har ta ishe ki. Kin gane? Amma yanzu maganar zuwa unguwa gaskiya Aziza dole ne ya zama na kin Daina tunaninta. Ba zan hana ki zuwa unguwa ba. Kin gane? Yanzu tafiye-tafiye na riga na canza tsari. Dole yanzu zan kasance a gida sai nan da kamar wata 6 ko ma 7 kafin in fara wani fita. Duk wani ƙasashen wajen da nake zuwa na yi suspending wannan tafiye-tafiyen yanzu. I want to have more time with you. Hmm? So za ki je unguwa amma sai dai weekends. Kamar Asabar ko Lahadi ina ganin zan riƙa sa driver ya kai ki tunda a lokacin nan lalle ina gida. So magana fita unguwa ki manta da wannan yanzu tukunna. Sai na dawo.
Kana son wani abu ne?
Sai an jima. Aziza. Wai me yasa baka san amsa wayan ne? Me yake?
Wata ƙawata ce ta dame ni kuma ba na son na amsa. Shine nake katsewa.
To abin da nake so da ke, in ta sake bugowa ki bani zan amsa sai in gama.
A'a. Ba ka a'a. Ba daɗi ba kyau.
To menene problem ne? Baki da gaskiya kenan.
Wallahi ina da gaskiya, wallahi tallahi ba komai. Allah ba abin da aka yi wallahi. Hello?
Ina jiran ki ne ana. Ban gane ba, kina nufin ba za ki zo ba? Kin san fa ke nake jira, ko in ba ke ba wa nake zuwa gurin nan neman sa? Ina gadi.
Yanzu nan zan zo, gani nan zuwa. Yahan sai na zo. Ina so zan fita.
Da ranar tsakan nan?
Unguwa za ni. Gidan ƙawata za ni.
Aziza, kalli ba, kalli fa, kalli lokaci ba. To abin da nake so da ke, ni ban hana ki fita ba. Amma ki bari tukunna sai an gama mun abinci na tukunna an kawo mun so can da yamma lokacin rana ta yi sanyi sai ki fita.
Don Allah ka bani.
Za ki zo ko ba za ki zo? No, ba na son jin komai game da haka. Kawai I'm just asking you, za ki zo ko ba za ki zo ba? Ina tambaye ki kawai, za ki zo ko ba za ki zo ba? Yeah? To shike. Zan tabbatar miki da cewa ni ne Williams, kuma za ki ga abin da zai faru da ke. Za ki ganna duk inda biki tsammanin gani na ba.
Hello, kana ina? To ai ni gani na zo baka nan.
Minti 5 fa kawai na ƙara da to shikenan, dan Allah kai haƙuri ka dawo. Dan Allah dan Annabi ne dai ka zo gidana. Shikenan. Na ki ci abinci kin ƙi.
Ni ya zan iya cin wani abinci bayan kin dame ni da kira kin tayar min da hankali?
Kin san fa abincin da ma fa bana iya ci, hankali na gaba ɗaya a tashe. Ai ni nan abu ne gabaki ɗaya ke damuna. A rikirkice nake, na ga na rasa abin da yake min daɗi in gaya miki. Williams, kin sai yanzu Alhaji ya daina tafiye-tafiye, kullum yana gida, kullum muna tare da shi. Yanzu gabaki ɗaya harkokinsa sun dawo gida. Ya daina fita, kullum yana Kano. Williams ya ishe ni, kin ga wayar safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Shekaran jiya min waya na ce masa gani nan zuwa. Ban je ba. Yanzu ɗazun da ma sai da min waya na ce mai kai ya damu. Ke saboda shi yanzu nake kashe wayata da daddare.
To shine me?
Shi ne me? Shi ne wani abu.
Wallahi wannan ba komai ba ne ba. Shi zaki tashi hankalinki ki damu kanki? Saboda Alhaji baya tafiye-tafiye da gida Najeriya?
Wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Yanzu kin gani ya cika damuna da yawa sai asiri na ya tono. Kuma ni ba ni da credit a wayata, shi sa ban kira shi ba.
Ba ki da credit. Kina mata Alhaji mai gidaje, mai motoci, mai kamfanoni. Sannan ki ce ba ki da kuɗi a cikin waya. Duk irin cika bakin ki mu kanmu a cikin ƴan ɗinmu muna ji da ke.
A'a tsaya ki ji, ba haka ba ne. Na rikice ne na rasa da wace nan ba zan kira shi. Kuma kin ga idan na ɗauki wayar Alhaji na kira shi da shi, kai ya je ya ga nan shi kuma ya dinga bugowa. Asiri na zo tun dama yanzu ma Alhaji tun yanzu shekaran jiya nan da ya bugo min ya kama ce min wai anya ku kina da gaskiya. Ya je ya tona min asiri ya taƙaice ni ya cuce ni ya cuci iyayena.
To shikenan. Yanzu dai zan kira Williams a waya. Zan sanar da shi duk halin da ake ciki. To amma ke ma abin da zaki yanzu shine ki tambayi Alhaji cewa zaki je asibiti. Ki dan fita ku je ku haɗu da Williams saboda shi kanshi hankalin shi ya dan kwanta.
To ke tunda kina waje ke ki same shi mana.
Zan gaya mishi.
Yawwa.
Yauwa. Zaman shi a gida na gaya miki ba zai hana ki komai ba. Alhaji za ni asibiti. Ba ni da lafiya zan je in ga likita. Alhaji za ni biki. Alhaji ƙawata ta haihu ina so in je. Alhaji an yi mutuwa ina so in je gaisuwa. Kin ga dai ba zai hana ki fita ba. Kina fita kuma sai ki je ki sha'anin ki. Ki tsaya kina wani wannan.
Ka ne to amma fa kin san yanzu fa Alhaji fa ya fi daina fa tafiye tafiye. Shikenan fa yanzu fa ba fa wata harka fa da kowa fa mai gida fa yana nan fa shikenan fa yanzu. Yanzu harka da William ta yanke.
Wallahi ba wata harka da Williams da ta yanke. Wallahi likafa ce ta ci gaba. Kawai abin da na gaya miki shi zaki.
Ga Alhaji ga Williams ba wani abu.
To yake zaɓa da Alhaji da Williams ɗin wanne ya fi?
A Alhaji.
Saboda kuɗi.
Nana. To ba wani abu hakan za.
Haba Williams, tun ɗazu fa kai nake jira, ka san gadin nan wajen nan ba kowa. Haba dan Allah, dan Allah ka zo, tun ɗazu kai nake jira. Ka zo dan Allah, kai nake jira tun ɗazu. Gaskiya idan na ƙara 5 minutes ne zuwa wallahi tafiya zan.
To,
Haba big boy, tun ɗazu kai nake jira ba ka zo ba.
to ya ina ta sauri ina ta gudu. Me ya faru?
Eh to, ka ga mutum ya kwana biyu ba ku haɗu ba.
Yes, kuma kin gane ne akwai wani abu da yake damuna a raina ni ma. Na je gidanta wai wani banzan mai gadi, ordinary mai gadi wai ya hana ni shiga, na kusan doke shi. Sa'a ma ya ci kawai.
Eh to, gaskiya Williams tun farko an yi kuskure.
Amma ku kin cuce ni.
Ah, ya zaka ce na cuce ka Williams? Eh? To me a ciki ba wani abu ne ya kace ka dinga istighfari Allah ya yafe maka.
Eh, tabbas. Eh, kin gaya min mata aure ce. Haka ne.
Barai ku yanzu mijinta ya dawo ne. Shi sa ta ce da Allah tana so ku dan ja da dan baya da harkokin da kuke yi. Kuma yanzu kaga mai gidanta ya dawo.
To amma abin da nake so ki gane shi. A gaskiya yanzu yanda na ci ba zan iya rabuwa da ita ba.
Haba Williams, mace ta haka arziki ta haɗa kuma sannan yanzu ka ce ba ka iya rabuwa da ita ba.
Hey! Listen to me. Kina so ki raba ni da ita? Ki haɗa ni da ita? Yanzu ga abin da na gaya miki kuma ki zo ki ce min za ki raba ni da ita.
To ba zan iya rabuwa da ita ba, kuma in na rabu da ita wa zai dinga bani kuɗi?
A to dawa yake baka kuɗi?
Dakata. Ba zan iya haƙura ba, saboda haka.
William, William, za ka ji abin da zan gaya maka. Na sa kaina cikin kes fa.
Aziza?
Na kwana.
Na kwana. Kin tashi? Bari je in yi wanka.
Me ya kawo ka gidana? Me ya kawo ka? Fita. Fita daga gidana! Ka fita!
Aziza! Waye wannan? Kin kashe shi!
A sunana ba Aminu. Na zo ne akan wata mace wacce aka take da wani kes a nan, ina son zan ɗan yi discussing da ita.
Ba shi ya san ta abin ɗaki na ce.
Eh, ai tunda na ga wannan na san abin da yake tafe da ku. To gaskiya yanzu ba za iya baka damar ka yi wani abun nan da ita ba, amma zuwa an jima ka iya dawowa ka zo sai ku gana da ita. Ko?
To amma yalla bai, shi wannan shine lauya na ne ai. Kuma abin da sa na zo da shi kenan domin tattauna shi da ita mu san yadda za ku da al'amarin.
To ai kai kamata ma yi wallahi mu tsare shi. Kamata yi mu tsare ka. Saboda dan dai ta riga ta gaya mana gaskiya ne. Amma kamata yi wallahi mu rufe ka kai.
Ni din yalla bai?
Yanzu dai abin da za a yi labai ba wani problem. In ya so gobe Allah ya
To sai ka zo, to sai mun zo. To malala, tashi lafiya. Tashi lafiya ko? To tashi lafiya.
Suka zo gida da suka zo sai ya ce wai an kulle shi. To kes ɗin dai dama ina gudu. Saboda yarinyar ta ɗauki wuka sai ta soka wannan saurayi. To shi ne ya mutu. To kuma wani lauya ya zo da mijinta. Sun ce wai ina so zai ganta, amma na ce ba zan ba shi damar ganinta ba. Dan baka na, amma na ce masa ya dawo da yamma shi lauya.
Abin da zai faru yanzu shi ne wannan kes ɗin kotu ya kamata kai shi.
Okay sir.
Kar ka sake ka ba da beli.
Okay sir.
Ka san kes ne fa na kisa.
Matar Sabo ko?
Saboda ka Allah gaggauta.
Wallahi sun tashi.
Okay sir. Dan mijin nata na ce masa ma ya dawo gobe.
Lauyan mijinki. Kuma ɗazu mun zo da shi saboda muna buƙatar mu ganki. To amma ba a ba mu dama ba. To abin da yake tafi da ni shi ina so ki fito fili ki gaya min gaskiyar lamari In short ma na yi mamaki kamar ki a cewa kin san ki kashe mutum a cikin gida. To abin da nake so da ke duk ma ba wannan ba. Ki gaya min gaskiyar lamari. Gaskiya domin me gaya min gaskiyar da zaki shine zai sa ni ma in san wace makama zan bi domin ki fita daga wannan kangi.
Gaskiya ko?
To, okay, shi yana nan? Okay.
Ina ganin haka ne. Za a zauna a san yadda za a bullo al'amarin nan.
Inspector, wannan kuma suke a ciki?
Ina barka da
Ranka ya daɗe, su ne masu kes ɗin yarinyar nan ta yi kisan nan da nake gaya ma.
Kuma su tsaya nan gurin, nan gurin tsaye wasu ne? Me haka?
A yi haƙuri yalla. A yalla bai. Ni mijinta ne.
To ko za mu haɗa kai da ita ne a ciki?
Ne a haka dai ai shi ne ya ce dama mu zo nan mu dan jira a nan.
To ai ba wai wani abu mun zauna akan issue din malam kaka dame ni. Yanzu abin da kai tun da ake kes ɗin nan ma tukunna ni ban ga yarinyar nan ba.
A yau.
Ko ba ka ba?
Eh, mata ce.
Saboda haka inspector je ka
Mata ta ce kai.
Ita ce wannan?
Ita ce.
To abin da ke so da ku, to ba mu daga nan zuwa jibi.
To.
Allah ya sa mu a ASP, me zai hana a bari ko da gobe ne? Kaga ni fa barista irin abin da bana so da ku kenan. Kada da limitations ɗin ka tsaya iya naka. Wannan namu sai mun gama bincike Allah ya Allah ya kai mu jibi.
Allah ya Allah ya to bismillah bismillah. To mun gode ya To ma to
Tashi lafiya. Ba komai sai mun zo. To inspector.
mun to mun gode.
Sai an jima. Mai dai
Mun gode.
Zamani, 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 zamani.
Kin san abin da yasa na sa aka fito da ke? Ina so in san menene laifin da ya kawo ki.
Ka san bayan mun rabu da kai an yi min aure. To bayan na yi auren ne.
Zamani, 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 zamani.
Abin da ya faru kenan. Kar ki damu. Zan iya baki ƙoƙari na ga na taimake ki.